Jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Abin da nake son sanar da ke shine, kin san ita zuciya an gina ta ne akan abin da take so. Shi yasa koyaushe nake toshe kunnuwana domin jin duk wani mummunar kalmar da za ta min barazana zuwa gare ki.
Wannan dalilin ne da ya sa.
Kai ne mai son 'yar tawa?
Eh, ni ne.
To, ina fata kana sane da cewa 'yata bazawara ce, kuma auren bazawara ba wani ɓata lokaci yake yi ba. Don haka abin da nake so, kana zuwa gida ka gaya wa manyanka su zo a ɗaura muku aure.
To insha Allah za a yi haka. Na gode sosai, Allah saka da alheri. Kake ganin ɗaki kace kace ba gyara. Me ke faruwa?
Na gyara mana, baka gani ba.
A hakan ne kin yi gyara? Ɗaki yadda na fita na dawo na tarar da shi a haka shine gyara? Kalli fa. Wannan abincin da kika ci ne shine ko goye miya akan bedsheet? Eh? Kinga, gaskiya ba za mu iya tafiya da ke a haka ba.
Idan za ki gyara ki gyara, idan ko ba za ki gyara ba, wallahi zan ringa kwana a falo saboda ba zan zo ina yin tozali da datti a ɗakin da nake bacci ba. Wani irin abu ne?
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka ji. Daman na manta ban gaya maka ban ci kayan abincin nan fa sun ƙare.
Eh? Kayan abincinmu ne ya ƙare? Buhun shinkafa, makaroni da manja da man gyaɗa da ti da komai ya ƙare? Amma da mu da aljanu ne muke cin abincin ko?
Mu kaɗai ne abinci.
Kayan abincin ya ƙare. Yanzu kuma kina son a nemo kayan abinci ki dafa a ƙawayenki.
Eh.
To gaskiya ba zan iya ba. Kullum ita sai gayyatar ƙawayenta a zo a dafa wancan, a ci wancan, a sha wancan, a yi ta shewa a cikin gida. Bayan komai yanzu ya yi tsada, gwamnatin nan ba tausaya mutane take yi ba. Dole ɗan abin da mutum ya samu ya ɗan alkinta. To kuma Umma shi ne ce to ni gaskiya na ce ta ɗan shi ne na ce ta dawo gida dai, na riga na faɗa kafin in zo in faɗa miki. Kuma na ce ni ma bara in zo in gaya miki da kaina. Wannan abin ne ya ɗan dame ni wallahi.
Din na ji abin da ka faɗa. Amma abin da ban ji daɗinsa ba da ka ce ta dawo gida. Ka riga ka san halin mahaifinta. Zafi ne da shi kamar wuta. Ka san cewa in ya ji wannan abun ba ƙaramin abu zai mata ba. Da ka sani da ni ka buga waya na zo har gidan na ci mata mutunci da komai ya daidaito. Amma kuma duk da hakan ba komai. Zan same ta insha Allah. Zan mata faɗa iyayi na. Kuma ta komon Allah yadda za ka ga canji. Saboda haka ka yi haƙuri ka tashi ka koma. Zan same ta. Zan mata faɗa sosai. Zan kuma sa a dawo da ita. Allah yadda za ka komai ya canji. Ka yi haƙuri. Yanzu ke Nafisa. Abin da yadda ake gaya min shine yanzu na zo na gani a idona. Tun daga falon gidanki na tara duk wanda ya shigo ya gani ya san ƙazama ce a cikin gidan. Ji ɗakin kwana kaca-kaca ba shara, ji gadonki a yamutse. Har ke ga ina yi a gidana? Sai kin ci kwalliya kin yi wanka kin kwalliya ke kina ganin shine tsafta. To ai wannan shine tsaftar biri kashi a moɗa. Ai in aka ce mace mai tsafta ba ana nufin ki kwalliya ki wanka ba gidanki kaca-kaca duk wanda ya shigo sai yayi Allah ya wade da ke. Wannan yaro iya haƙuri. A ce ɗakinka, muhallinka ko tsuguna ba za ka yi ba saboda ƙazanta? Yau a zo a gaya min, a ce min ga abin da kike. Gobe a zo a gaya min, to yanzu na zo na gani dai da idona na ga kat gashi nan kaca-kaca ko ina. Me amfanin wannan? Gadon da zaka kwanta don kiwa kuturwa ce ke koko wa?
Ɗakin da zaka kwanta gado daga ka tashi abin da ake so ka fara gyara mahallinka inda ka kwanta makwancinka. Amma ji yanzu ba kya jin kunya yanzu wasu su zo su ganki a haka?
Umma dan Allah. Ai na ina gyarawa.
Kina gyara a ina? Hakan ne gyara? Hakan ne gyara? Karfe nawa yanzu? Tashin mutum safe ƙarfe nawa yanzu? To wallahi idan baki gyara ba, na kuma jin labari ko kuma na dawo gidan nan na tadda wannan kaca-kacan a cikin gida sai na ci maki mutunci, kuma sai na gaya Alhaji ya zo har nan ya ci maki mutunci. Tuniyar banza mutuniyar wofi. Ai wannan yaro Allah ya mai albarka. Ashe haƙuri yake yi. Dole ya ɗauki mataki. Ashe haƙuri yake yi, iya fama da kazama. Sai wani kwalliyar banza da ta wofi ya kace ya tsana.
Kai, wallahi bai zai yi ba. Bai zai yi ba, zan iya ba. Wannan wani irin rashin hankali ne da rashin tunani da rashin lissafi. Buhun shinkafa ya kare a kwana 20 daga ni sai ke a cikin gidan nan? A wallahi da sake. Ya kamata ki san da cewa kuɗi yana da muhimmanci saboda ba a bola nake haƙo su ba. Da kuɗi na sa na aure ki, na toshe kunnuwa na akan mugayen kalamai da mugayen kaba'irai da ake faɗa a kanki. Na aure ki na kawo ki cikin gidan nan. Amma ba za ki alkinta min dukiyata ba? Fi sabilillahi haka za mu zauna da ke? To wallahi ba zan iya ba. Ina gaya miki idan diya za ki ci gaba da yin haka to za mu samu gagarumar matsala da ke. Ha? Da me zan ci? Ba ki da tsaftace jika, ba ki da tsaftar gida, sannan kuma abinci na ki rinka albazarantar man da shi? To bai zai yi ba. Wanda ki koma gidanku in ya so a yau tafkar hanci a can. Dan ba zan iya ba.
To wai abinci ne idan na dafa shi ba tare da kai ake cin sa ba? Wai koko a kwata nake zuwa nake zuba abincin nan ne?
Ha?
Na ga matan da nake tarawa suke ci. Ai lada za ka samu.
Kin ga ke ce dole na, amma ba ƙawayenki da kike tara min su a cikin gidan nan ba. Dole ne sai na ciyar da su? Ba na buƙatar lada daga ɓangaren ƙawayenki, ki bari in samu lada ta wani ɓangaren. Dole ne sai sun zo gidana su ringa cinye min abinci? Su na aura ko ke nake aura? To kin ji ne na gaya miki, ki tattara ki tafi gidanku in ya so mu yi magana a gidanku. Kuma kar in dawo tare da ke a cikin ɗakina. Kin ji na gaya miki.
Babu wanda ya isa yi min wannan. Haka kawai a je a zubar da kimar furfurar da take fuskata akan wani auren da bai abin nan ba. Ba zan taɓa yadda da wani al'amari. Saboda me?
Haba Alhaji, kana so ka zubarwa da 'yan nan kima a idon mijinta? Ya ɗauka ma kamar ba ma ƙaunarta, shi fa ya koro ta, mu kuma sai mu ɗauke ta mu mai da ita haka ake yi?
Ya kamata ki san abin da yake bibiyar wancan auren shi yake bibiyar wannan. Don haka in za ku tsaya ku nutsu ku san abin da kuke yi ku tsaya. Idan kuma ba za ku tsaya ba, to ni wallahi ba za ku zuba min da girmana ba. Ina ta jaddada wannan maganar amma kamar baya shiga kunnuwanku.
To yanzu abin da nake so ka kwantar da hankalinka ka yi haƙuri. Ni zan wa mijin waya da kansa ya zo nan mu zauna ni da shi, mu tattauna in ji me ba a san abin me yake faruwa. In ya so daga baya sai mu mai da ita.
Ina so ki sani, ni har na taso a gida ban san wani maganar yaji da yarinya za ta yi a gida ba. Kai yadda ake daka yajin ma ni ban sani ba, kuma ba zai taɓa faruwa a gidana ba. Don haka ku ji abin da zan gaya muku.
To ka yi haƙuri dai. In ya zo sai mu tattauna sai a mai da shi.
To ina so ki sani, matuƙar ya zo a daidaita yadda za a yi yarinyar nan ta koma, wallahi in ba haka ba na zo gidan nan na same ta, to na lahira sai ya fi ta jin daɗi.
Haba to ba sai ya zo za a mai da ita ba? Za a ɗauke ta a mai da ita ke kina ji ke kuma. Wallahi tallahi in ya zo na ji labarin ke ce mara gaskiya sai na ci maki mutunci. Kin riga kin san halina.
Dan Allah Umma ki yi haƙuri. Dan Allah shi ma abban ki ba shi haƙuri in Allah yadda ba zan saki ba.
Assalamu alaikum.
San da huta matata.
Da fatan na same ki cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake tunani, matata.
Ina ganin ya kamata ka bari na sanar da kai halin da nake ciki kafin ka tambaye ni.
Ki yi haƙuri, menene damuwarki?
Ba ni da amsar a yanzu.
To, kin ga wannan wasu atamfofi ne na siyo miki. Wata riba ce muka samu yau, shi sa na ga ya dace ke ma ki ci albarkacin irin wannan ribar tamu ta yau. Gashi.
Za ka iya kai min su ɗaki idan na shigo na gani.
Yanzu a ce na kawo miki abin alkhairi, amma ko karɓa ki duba baki ba? Yanzu haka shine daidai?
Don wa kai? Idan ka yi ne don Allah, to shi ya san me zai maka. Idan kuma ka yi ne don na yaba maka, to shi kenan ka je ka ajiye, na gode.
Shikenan. Ki yi haƙuri matata.
Salamu alaikum. Yawa, ashe ka tashi.
To, sanin baki tashi bacci ba. Shi sa na ɗauko wannan lemukan na zuba domin in karya in samu fita. To kan takura miki na baccin ki. Kin tashi?
Allah sarki. To mu gaisa, ina kwana.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Dama ina cewa zan gaya maka yau ina so zan je gida.
To shine kuma ba za ki karya ba? Za ki tafi ki kai musu wani ɗanyen aiki daban? Ai gara ki karya sannan sai ki samu ki tafi ko?
Wallahi yau ba na son karya a cikin gidan nan. So nake in je can wajen umman karya a can. Dan yau sha'awan koko nake da ƙosai.
Dole dai so kike sai kin ɗora su umma wani aiki na daban. To shikenan, sai ki shirya, in ya so idan zan fita sai in biya da ke sai na aje ki. Hakan yayi?
Hakan yayi.
To shikenan. Idan kin shiga akwai kuɗi suna nan naira 50,000 a cikin drawer. Sai ki ɗauka ki kai wa Umma, ko kuma da Abba zan fara. Ki ba wa Abba naira 20,000. Ita kuma Umma ki ba ta naira 10,000. Ki ba wa Nana naira 5,000. Ke kuma sai ki ɗauki 15,000. Sai ki musu tsarabar da zaki musu, ki kuma yi hidimar da ke ganin ta dace da raguwarsu. Hakan yayi?
To shikenan, godiya nake. Har da wata hidima kuma haka?
Shikenan, sai ki tashi ki zo ki shirya, in ya so idan zan dawo sai na biya ta can sai na ɗauko ki sai mu dawo tare.
Nafisa, abin da nake so da ke, Allah ya dube ki da idon rahama ya taimake ki. To ki amfani da wannan damar. Allah ya baki miji nagari. Tun da kika ga har mahaifinki ya buɗe baki ya yaba da hankalinsa, to mutum ne na kirki. Saura ya rage gare ki. Ki bi shi sau da ƙafa. Abin da yake so ki yi, abin da bai so ki bari. Ki tsafta, ki tarairaye shi. Dan abin da Allah ya bashi ya baki, ki karɓa ki godiya. ‘Yan uwansa kula da su, iyayensa ki kula da su. To in kika yi haka shikenan, kin zauna lafiya.
Kina ji na ko? Yawwa, kuma ki ƙoƙari ki gani a halayensa me yake so, me ya bayya so. In abin da ke ga iya so, ki rinƙa yi masa, abin da ke ga ba so ki kiyaye shi. To shine fa zaman aure za ga mace ta zauna dimin da'iman a rinka magana ko mallaka ta mai ko wani abu, to wannan ne kawai ba wani abu ba. Kin gane?
Haka ne Umma, insha Allahu zan yi amfani da abin da kika ɗora ni a kai. In Allah ya yarda kuma zan bi abin da kika ce insha Allah ba za a sake samun ɓaraka ba.
To Allah ya maki albarka. Kin ga dai Allah ne ya baki wannan miji. Amarar nan ta yanzu ba kasafai ake samu ba. In kika yi sake da wannan damar, ni ba baki zan maki ba. Amma za ki zo ki asara. Za ki zo ki da na sani. Kin gane?
Bari in zuba miki ruwa.
A'a, ciki na ƙoshe ki.
A'a ba Umma.
Tafiya zan yi.
Yau ina ɗauke da wani ƙasaitaccen labari a bakina.
To.
Domin ko yau Umma za ta dawo. Kin san ko ina cikin farin ciki mara misaltuwa a faɗin gidan nan.
Lalle ka ce muna da tarba mai kyau kenan.
Allah,
Gaskiya.
shi yasa nake so ki shirya mata wata tarba irin wacce baki taɓa yi min ba.
Mijina ai ba sai ka faɗa ba. Zan iya wa Umma abu, kai ban yi maka ba. Umma kuma na ɗauke ta tamkar mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ni. Haka nake ɗaukan Umma. Don haka kada ka samu damuwa. Kai kaɗai ne fa ƙwallon ƙwal ka zaɓe ni a matsayin in zama uwar 'ya'yanka.
Gaskiya ina cikin jin daɗi mara misaltuwa. Shi yasa na zaɓe ki a matsayin wacce nake so.
Gaskiya ne mijina. Na ji daɗin wa'innan kalaman da suka fito daga bakinka kuma na gode.
Nafisa, same ku lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau mama. An dawo lafiya.
Gashi kin zo bakunta kuma ban samu zama mun dan saba da juna ba, tafiya ta kama ni. Kin san abinka da 'yan kasuwa ba zama muke yi ba. In ce ko dai yana baki kulawa yadda ya kamata.
Wallahi.
To yayi kyau. To da Allah na ji daɗin wannan kalma da kika faɗa cewa kina samun kulawa da Allah, shi ma ki dinga bashi kula. Kin ga shi shi kaɗai na mallaka. Ba da kowa duk duniya sai Sadiq. Da Allah yadda yake kula da ke, ke ma ki dinga kula min da shi, kin ji? Ina Sadiq din ne?
Abokanan kasuwancin shi ne suka kira shi ɗazun nan. To amma saboda ya san da zuwanki, ya ce ba zai jima ba, yanzu zai dawo. Yanzu za ki gan shi insha Allah.
Assalamu alaikum. Umma.
Sadiq, yanzu ake cewa kuma ka fita.
Wallahi Umma na je Husaini ne ya kira ni ya ce min kaya sun shigo. Shi yasa na ce bari in yi maza in gudu gudu sauri sauri. Sau na san kina kan hanyar shigowa gida. Shi ma hakkin shigo.
Ai da ka yi zaman ka ma ka yi abun nan ɗinka, in na tafi ma ba sai ka same ni gida ba? Ha? To yaya kasuwancin?
Ya. Wallahi Umma alhamdulillah. Nafisa, ya na ga ko ruwa baki kawo Umma ba. Bayan alhali ga full center ke da ruwa da kuma lemuka a cikin ɗakin nan. Amma ko ruwa ki rasa kawo Umma, Umma na ce ba.
A kaga, ni ba kuwa ce a nan gida? Sai an kawo min wani ruwa ko lemo ina buƙata sai in ce a kan yanzu fa na fito daga gida. Ba ni da yunwa, ba ni da kishirwa. An kawo ma haka za a ɗauke shi.
Haba.
Saboda haka ba Sadiq. Kwantar da hankalinka, ya ce yarinyar nan ta saba da ni. Wannan fa kusan shi ne karo na biyu fa da ta gani. Ba wani saba muka ba, in muka saba sai dai mu ci kwano ɗaya ma. Ba wani abu. Na ruwan Nafisa. Kuna nan ƙalau.
Lafiya lau. Na gajiya ne.
Na ganki da gyale, bakin kika?
Zan fita ne.
Za ki fita ina kuma, Nafisa? Na ga mijinki baya nan, ni ma ta ne bari in zo in duba ki ko da wani abu da kike buƙata. Ko kun yi waya da shi ya miki izinin ki fita?
Au. Dan zan fita unguwa sai na tambaye shi?
Nafisa, mijinki ne fa, zamansa kike yi a nan gidan. A ƙarƙashin ikonsa kike, kuma shikenan sai ki fita ba da izininsa ba?
A'a, kin ga dakata mama. Wannan tun zamanin ku ne iyaye da kakanni. Ko haka shine ka'ida.
Kuma jibi ɗan gyalen da yake jikinki, Nafisa. Kina mata aure sai ki fita da wannan gyalen.
Da Allah umma, kin ga ta. Ki nemi irin wannan zancen. A kawai tsohuwa sai sa ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da yake faruwa a gidan Sadiq kenan? Yan Sadiq, ashe dama irin rayuwar da kuke ciki kenan da kai da matarka a gidan nan? Amma ka ɓoye min kwata-kwata, ka ƙi ka gaya min? Ashe yanzu da ba dan na sa ido na gani da idanuna ba, shikenan haka za ku yi ta zama har sai ta gama illata ka tukunna? Wace irin rayuwa ce wannan? A ce kana da mace a cikin gidanka a matsayinka na magidanci, bata san ta girka maka abinci ka ci hankali kwance ba, bata san ta gyara gida ba, bata san ta nemi umarni ka ba ta sanan ta aikata abu, sai dai ta ɗauki gyale ta fice ta inda ranta yake so. Ya sunan wannan matar to?
Ki yi haƙuri ma. Zan lamunci kowanne irin abu, amma ba zan lamunci abin da za a ci mutuncin ki ba.
To ni ma ba zan lamunci ta kassara ka ba. Wannan haƙurin naka yayi yawa. Ba zan sa ido har sai ta illata ka ba, kai kadai na mallaka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne ka san matakin da zaka ɗauka. Gaskiya ba zan yi ba, yanzu za ta girba abin da ta shuka.
Tun da ta shuka.
Shine nace ai ina so ta girbe shi. Yawwa. Yanzu tana ina? Ba ta nan ba?
Ki yi haƙuri ma. Insha Allah zan samu mafita a cikin wannan al'amarin.
Ka gani, ta zama ita ce mijin, kai ne matar, domin miji ya fita, mata tana cikin gida. Wannan wani irin aure ne? Ka je ka nemo wacce ta san mutunci, ta san darajar aure, wacce ta gaji yadda ake zaman aure a gidansu, ka auro ta a nan gidan. Amma dai ba Nafisa ba. Nafisa daga yanzu zaman ta ya kare a gidan nan. Kar da cikin gidan nan tarar da ita a nan gidan. Wallahi ka sake ta, na baka izini. Dan ba za ta sa mana hawan jini daga ni har kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne abin da kike nema. Shi ne abin da kike so a yi miki. Kuma dan an miki, menene na kuka? Ke kika nemi saki. Abu ne wanda kika daɗe kina nema. Ga shi yau an miki. Sai ki ɗauka. Ki kuma tashi ki shiga ɗaki. Ki kwaso iya kayan da kika san naki ne. Ki tafi gidanku. Na.
Tare da ita shi ya jaka. So amma in ka tsaya kai addu'a, Allah zai kama wadda take ta gari ba tare da wannan abin ba.
Ta yi min illa a cikin zuciyata, ta yi min illar da ba zan iya ramawa ba. Amma na rabu da ita, rabuwa ta har abada.
Shi ne abin da ya fi gaskiya.
Tabɗi. Lalle labarin ki bashi da daɗi. Yanzu haka zaki zauna kenan?
A gaskiya haka zan zauna. Don ba zan ƙara aure a rayuwata ba.
Tabɗi. Aiko idan kin ga kin samu lafiya, sai kin je kin roƙi tuba a wurin Allah subhanahu wata'ala, da kuma ki koma can wurin mijinkin ki lema tuba, a nan ne zaki samu abin da kike buƙata.
Tabbas kin bani shawara mai kyau, kuma hakan zan yi insha Allah. Na gode.
Allah ya taimaka.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke, domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abin ba magana.
A, ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.